Ku labarin. Alhaji Madu ya kalle ta ce, "Ok, aini sai yanzu ma na tuna kin ce kina son zama da ni. Faɗi me yake tafe da ke, faɗi abin da yake daminki." Ya faɗi hakan ne cikin ƙasaita irin ta tsokana, domin kowa ya san dama sun saba wasa da ita. Hajiya ƙarama ta fara yi masa bayani, inda take ce masa, "Dama yaya, wannan yarinyar ce ta same ni da wata magana." Alhaji Madu ya kalle ta ce, "Wace ce kenan?" Hajiya ƙarama ta ce masa, "Najawa." Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin in ci gaba, ina son in miƙa godiya ga gwanayenmu, wato na saurare, wanda suka yi kwamen a farkon bidiyo na 15. Zan kuma kawo wanda suka yi kwamen a kan bidiyo na 16. Godiya ta musamman ga Mariya Baby wadda ta samu damar yin kwamen a bidiyo na 15, ita ce ta yi kwamen na farko. Sai godiya ta musamman ga Safa Abdulaziz wadda ta yi kwamen na biyu a bidiyo na 15. Haka za godiya ta musamman ga Fatima Ummi Abdullahi wadda ta yi kwamen a bidiyo na 15, ita ce ta yi kwamen na uku a bidiyo na 15. A bidiyo na 16 muna miƙa godiya ta musamman ga Safa Abdulaziz wadda kuma a wannan karan ita ce ta yi kwamen na ɗaya a bidiyo na 16. Fatima Jallo ita ce ta yi kwamen na biyu a bidiyo na 16. Sai Khadija Mukutar ita ce ta yi kwamen na uku a bidiyo na 16. Muna miƙa godiya ga dukkanin masu yi mana kwamen, muna farin ciki da kwamen ɗin da kuke yi. Ku ci gaba da yin kwamen da like, muna tare da ku Algaita Media. Hajiya ƙarama ta ɗora tana gaya wa Alhaji Madu, "Najawa ce ta same ni take ce min ita Salim take so za ta aura. Tun lokacin da ta same ni da maganar na ce mata to ta bari, ni zan zo in same ka in sanar da kai. Domin ina ganin cewa ai hakan abu ne mai kyau. Da ya fito waje ya auro wata a waje, ina ganin gwara a ce an yi ‘yar gida, ma'ana dai tuwo na maina." Alhaji ya ce, "Wannan ai ba abin damuwa ba ne, mu ai hakan muke so. Tunda muna da ‘ya'ya mata da yawa a family, za mu so a ce ɗan cikinmu ne ya aura. Hakan zai taimaka wajen ƙara ƙarfin zumunci." Daga nan Alhaji ya kalle ta ya ce mata, "Ki bari zan same shi mu tattauna ko?" Da wannan shawara suka yi sallama. Yamma na yi jirgin su Alhaji ya tashi daga Kano, ba su dira ko ina ba sai Abuja, garin shugaban ƙasa. Dukansu ne suka ɗunguma suka tafi, illa kawai Salim da aka bar shi a gidan. Najawa ta so a bar ta a gidan, amma Alhaji Madu ya hana su zama tun da an riga an samar musu makaranta a can. Yanzu can za su je su ci gaba da karatu. Kwanci tashi asarar mai rai. Yau wata 2 kenan da buɗe asibitin Salim, yana aiki a cikin asibitinsa, komai yana tafiya daidai da daidai, Salim baya fuskantar wata matsala. Asibitin ya samu karɓuwa sosai a hannun al'umma, kasancewar yadda suke aikinsu tsakaninsu da Allah. Ga kuma sauƙin cajin kuɗi, talaka da mai kuɗi babu wani bambanci. Haka Salim ya ci gaba da gudanar da harkokinsa a cikin asibitin. Wata rana Salim yana tafe a cikin mota, ya kunna sautin karatun Alƙur'ani. Gangarowa Salim ya yi ya nufo cikin unguwar Kwandila da ke kan titin Court Road. Ya gangaro ne da zummar ya je gidan wani amininsa wanda suka yi karatu tare. Rabon Salim da ya zo gidan tun lokacin da suka rako shi a lokacin da ya yi aure. Guri Salim ya samu ya faka motarsa, inda ya fito ya yi wa mutanen da suke zaune a ƙofar gidan sallama. Tambayar sai ya ci gaba da yi, yana cewa, "Don Allah a nan gidan akwai wani mutum da yake zaune a gidan ana kiransa Usman Ɗangumel. Da Allah ko har yanzu yana gidan?" Ɗaya daga cikin mutanen ne ya amsa wa Salim yake cewa, "Ƙwarai tabbas yana gidan har yanzu, amma haƙiƙa ya daɗe da zama soja.
Yanzu haka yana Kaduna a barikin sojoji na Kaduna shi da matarsa. Ko da jin haka sai Salim ya ce tabbas shi ne, don Allah ko zan samu lambar wayarsa? Wannan mutumi ya ce wa Salim, sai dai a je a tambayi maƙwabtansa. Haka wannan mutum ya tashi ya je gurin maƙwabtansa ya tambayo lambar waya ya karɓo ya kawo Salim. Salim ya karɓa ya yi godiya, inda ya koma ya shiga cikin motarsa. Ƙoƙari yake zai tafi, wata mata ce ta sha gaban motar Salim, inda ta zo tana ta shafa gilashin motar tana ta dariya. Nan take ta fito da wata roba da ruwa a ciki, inda ta watsa akan gilashin motar. Sa hannu ta yi ta ɗauko wani tsumma mai datti, tana shirin ta goge gilashin motar. Kai da ganin wannan mata ba sai an gaya maka ba, kana ganin ta kaga mahaukaciya. Nan take ɗaya daga cikin waɗannan mutanen ya taso ya hana ta goga wannan tsumma inda ya kore ta, amma ta ƙi tafiya ta koma gefe ta tsaya. Tana ta nuna abincin da wani yake ci a cikin waɗannan mutane. Ganin haka Salim ya kirawo wata mai abinci da take kusa da gurin, inda ya ɗauki kuɗi masu yawan gaske ya bata. Ya ce mata kullum a riƙa zuba wannan mata abinci har sai kuɗin sun ƙare. Wannan mai abinci haka ta karɓi kuɗin, shi kuma Salim ya shiga motarsa ya tafi. Bayan Salim ya yi musu sallama ya shiga motarsa ya tafi, nan ya bar su da tunani suna ta tunanin irin tausayinsa. Haka suka ta shi masa albarka. Shi ko Salim yana can yana tafiya a cikin mota, al'amarin yana matuƙar bashi tausayi, domin kuwa shi a rayuwarsa bai saba ganin irin wannan ba. Iyakacin abin da ya sani a rayuwarsa shine shi dai daga Abuja sai ƙasar waje. Ko Kano ma ba zuwa yake ba, domin kuwa kwata-kwata a rayuwarsa zuwansa Kano uku. Ko ya zo ma ba wani yawo yake yi ba. Haka ya ci gaba da saƙe-saƙen zuci, zuciyarsa tana tattar da Allah wadai da halin shugabanni marasa tausayi da kuma masu kuɗin da ba sa tausaya wa al'ummarmu. Haka Salim ya ci gaba da saƙe-saƙe yana cewa, kamata ya yi a ce duk wasu masu ciwon naƙasa ko kuma cutar hauka, akwai wani gida da gwamnati za ta tanada don kulawa da su, kai koma ba haka ba, ya kamata a ce an yi koyi da irin yadda yawancin Turawa suke da kuma ƙasashe na Larabawa, waɗanda suke zuwa su sayi gidan abinci da ake dafa abinci, su biya kuɗin a lokacin da duk wani mai naƙasa ko mai ƙaramin ƙarfi ya fito da zai je gurin a zuba masa abinci ya ci ba sai ya biya ba. Gida Salim ya nufa kasancewar dare ya yi. Yana isa gida ya nufi banɗaki, ya watsa ruwa inda ya fito ya zauna. Bayan ya zauna ya ɗan huta, Salim ya ɗauki wayarsa, inda ya kirawo abokin nan nasa wanda ya sa aka karɓar masa lambarsa. Bugu ɗaya da kiran lambar ya ɗaga. Sallama ya yi masa daga wancan ɓangaren. Salim ya amsa masa yake cewa, Sunana Salim Madugomari. Daga wancan ɓangaren na abokin Salim, ihu ya yi yana buga ƙafa yake cewa, ɗan iskan ƙasa, yau kai ne kawai waye ni? Dama ka dawo ne? Salim ya ce masa na dawo mana, ai na ma daɗe da dawowa, rashin lambar ka ne ya sa ban neme ka ba. A inda abokinsa ya amsa masa da cewa, ka san wancan layin na daina amfani da shi, yanzu kana ina ne? Amsa masa Salim ya yi ya ce masa ina Kano, ai gidanka na je ban same ka ba shine na samu lambar wayarka. Daga nan abokinsa ya sake amsa masa cewa haƙiƙa ni ma ina Kaduna kuma a cikin satin nan insha Allahu zan dawo gida hutu, idan na dawo zan neme ka. Haka suka yi sallama suna cike da kewar juna kasancewar an daɗe ba a haɗu ba. A can kuwa ɓangaren su Ashfat, yau ce ranar tafiyar Aminu. Ta sallah kuwa ji take tamkar ta rasa duk wani farin cikinta na rayuwa. Zaune take a kan tabarmar kaba, tana ta tunanin hanyar da za ta samu ta fita, domin kuwa Baba Indo ta kafa ta tsare, ta hana ta fita.
Shi kansa Aminu har ya gama shirinsa yana tunanin ganinta, amma bai ganta ba. Kasancewar ya ga lokaci yana tafiya ne ya yanke shawarar rubuta mata wasiƙa. Inda ya rubuta wasiƙar, bayan ya kammala ya nemi wata aminiyarta ya ba ta saƙo. Ya ba ta saƙon wasiƙar ne tare da wasu kuɗaɗe, inda ya tafiyarsa cike da kewar abar ƙaunarsa. Ita kuwa Ma'ashfat tsabar damuwa har zazzaɓin dole ne ya rufe ta. Kwada Baba Indo ta zo ta tarar da ita a kwance, sai ta hauta da masifa tana zaginta tana cewa, "Don ubanki na baki aiki shine kika zo nan kika kwanta ko? To ina so ki sani, ko uwarki na sa aiki kafin ta tafi yawon karuwancinta, bata isa ta zauna ba sai ta gama min aiki na." Ran ta Sallah ya matuƙar ɓaci, ta hassala sosai yadda ta ga tana cin zarafinta. Hakan ne ya tilasta wa Ma'ashfat yi mata magana, inda take ce mata, "Dan Allah na roƙe ki, duk abin da za ki ki yi min, ni dai ki daina cin zarafin mahaifiyata." Bata gama rufe bakinta ba sai ji ta make mata baki, tana faɗin, "Iye, lallai wuyanki ya isa yanka, ni kike gaya wannan maganar? To in dai har ƙarfinki ya kawo sai ki dake ni sai na san Kaltima ta haifi ya." Haka ta gama bambamin faɗanta ta yi gaba. Bayan dare ya yi, ta Sallah tana zaune tana wankin kayan Baba Indo da na ‘'ya'yanta. Yaro ne ya shigo ya yi sallama yana faɗin, "Wai ta Sallah ta zo, in ji Jamilu." Ma'ashfat ta yi shiru tamkar bata ji ba. Nan da nan sai Baba Indo ta fito tana cewa, "Ka je ka ce tana zuwa." Daga nan Baba Indo ta kalli Ma'ashfat take cewa, "'Yar mara kunya, saura kuma ki je ki yi masa rashin kunya ko ki masa wulaƙanci. Idan kika kuskura kika yi masa haka, to ina tabbatar miki da cewa na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Cikin tsawa ta yi mata magana tana faɗin, "Ba za ki tashi ki tafi ba, ki maza ki tashi ki tafi kar ya sake aikowa." Nan da nan Ma'ashfat ta tashi ta sa hijabinta ta tafi. Ko da ta je sai ta iske shi a makeke ya sha kayan mayansa ya zo sai layi yake ta yi. Ko da Ma'ashfat ta je gurin, saboda warin tabar da yake, Ma'ashfat ta sa hannu ta toshe hancinta. Jamilu ya kalli Ma'ashfat yana faɗin, "Ke mara kunya ko?" Haka Jamilu ya ci gaba da maimaita mata magana cikin salon maye, yana gaya mata cewa ko kin ƙi ko kin so sai kin aure ni. Jamilu ya ci gaba da cewa, "Gwara ma ki daina wahalar da kanki." Mashfat ta kalle shi a wulaƙance, cike da tsanarsa tana cewa, "Ai wallahi ko maza sun ƙare ba zan taɓa aurenka ba, sai dai a kai maka gawa ta gidanka. Jibe kafa, wace asararriyar ce za ta aure ka?" Maganar ta ɓata ran Jamilu sosai, ya taho taga-tagaye kanta ya kai mata duka, Mashfat ta yi sauri ta zame. Shi kuwa gogon naku ya je da bango ya faɗi ƙasa wanwar. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai dai muna so mu yi amfani da wannan dama mu ba masu sauraron wannan littafi haƙuri kan cewa wannan littafi zai koma adadin kwanakin da yake na da. Za mu ci gaba da saka muku shi sati-sati. Kasancewar shi ma nan ba da jimawa ba zai ƙare. Amma duk da haka muna sanar da ku cewa sabon littafin da muka yi muku alƙawarin za mu fara sakawa, shi kuma zai fara ne daga gobe in Allah ya yarda. Shi kuma wannan littafi muna sa rai in Allah ya yarda za mu riƙa kawo muku shi akai-akai. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna godiya ga ma'abota wannan tasha tamu. Muna godiya da yadda kuke yi mana comment da liking. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, ku taimaka mana da sharing. Muna godiya ga masu ba mu shawarwari, ku ci gaba da turo mana shawarwarinku ko ta WhatsApp ko kuma ta ƙarƙashin comment. Mun gode, Allah ya bar zumunci, ku kasance da Algaita Media.